Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bagidajiya ko ƙwaila, kashi na 9. Kai haƙuri, idan na gama aikin ina son zuwa wurin Anta Asiya zan ci abinci. Haka kika fito gidan baki ci ba? Ya katse ta ta shiru. Kina jiran na maimaita? Eh, ban ci ba, ta faɗa tana kallon ƙasa. Ga abinci can ki zauna ki ci. A'a, ka bar shi. Ba za ki ci abincin maƙiyinki ba ko? Ba haka ba ne, na ga kin game. Idan nata kike son ki ci, je ki, amma kada ki daɗe. Ta juya da sauri tana faɗin to. Ya bi ta da kallo, wato sam ba ta son zama inda yake. Da nufi ofis ɗin Anta Asiya ita dai. Anan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Oh, Kinanatu, sai ina kuma? Anta Asiya ta kalli ta tana tambayar ta. Kinanatu ta turo baki ta ce, wurinki. Anta Asiya ta ce, ina son zuwa nan cikin kwatas ne kafin na fara awo ANC. Kinanatu ta turo baki, wurinki na zo, ba na ce ki jira ni ba. Ta yi murmushi, lallai wannan magana ta dame ki. Shigo, bari na haƙura da tafiyar. Idan na tashi sai in je, daman barka ce zan shiga gidan Dr. Mansur. Ko zama bata gama ba ta fara magana cikin damuwa. Gaskiya Anti Dukuti ya fara bani tsoro. Duk yanda nake son mu daina tashin hankali, shi baya son haka. Kuma da alama akwai abin da ya tanadar a cikin zuciyarsa da yake son yi don rama abin da na masa baya. Me kuma ya faru? Anti, ko me na yi ban iya ba. Baya min magana cikin kwanciyar hankali. Ga yawan kira na a waya, idan na ɗauka masifa, idan ban ɗauka ba matsala. Ban gane ba. Ta tura mata in roba, ga mutumin kenan idan zaki ci yambas. Kamar kin san ban ci abinci ba wallahi. Kinana ta cire hijab tana ci tana faɗa mata zuwansa gidansu akan cigiyar Falda da yarda suka yi magana, kyautar kaji da askirim. Sannan ta faɗa mata cewar zai rage mata hanyar aje ta asibiti saboda yana hanyar da irin abubuwan da ke faruwa. Sista Asiya ta yi dariya, ta yi dariya, irin dariyar mugunta, domin ta gane lalle Dr. MD ya kamu da son Kinanatu. Antiya da dariya kuma sai ta taimaka sata, sannan ta kalli Kinanatu. Mamaki kika bani, kika kasa gane MD yana son ku shirya ne, amma ya kasa saboda abin ya zo masa sabo. Kada ki ji tsoro, ba wata cutarwa da zai miki. Abin da kika kasa gane shine MD miskili ne kuma shi umin mutum. Wallahi Kinanatu, zuwan ki asibitin nan duk an gane MD ya fara canzawa. Wannan bambotai da faɗace-faɗacen da yake miki halinsa ne, ke ma kin sani ko faɗan da yake miki yanzu ya daina ɗaga murya ko yana ɗagawa? Baya ɗagawa, amma anti, datsa min magana fa yake son ransa, zai daina. Yanzu kin faɗa min don na baki shawara ko? Eh. Yauwa, abin da nake so da ke shine duk lokacin da ya kira ki waya ki ɗauka. Idan baki kusa kuma kina dawowa kika gani ki kira shi. Kada ki ƙara kashe wayarki. Sannan duk kyautar da zai miki kada ki ƙara cewa ba kya so ki karɓa. Ko wannan shower gel ɗin da kika ce kin ajiye a drawer, ki fito ki amfani da biyu, biyu kuma ki tafi da shi gida kina wanka. Gida kuma? Anti ta tambaya. Eh, haka na ce. Da sun koyar da kai ƙasa. Sannan kada ya ƙara miki tayin motarsa ki ce ba za ki shiga ba. Gaskiya anti, tashi ki bani wuri tun da bikin kanki zaki. Dan me zaki zo ki gaya min? Yi haƙuri anti, zan shiga. Very good. Kada ki yarda ki ringa ɓata mishi rai. Duk masifar da zai miki kada ki fushi. Sannan duk ranar da ya koma gidanku ko me ya kawo dai, ki samu ki dabarar da zaki faɗa mishi cewa ya koyi magana ba cikin fushi ba. Kuma ko menene ya baki, idan na ci ne ki ci in ji ni. Wallahi MD ba zai taɓa cutar da ke ba in har kin amince da ni, ina ƙara nanata miki. Ta saki ajiyar zuciya, to anti, akwai wani aikin da zan yi ranar Lahadi, ki zo da safe ƙarfe 11 daidai, lokacin na gama za ki raka ni wani suna, amma don Allah ki yi wanka sosai irin wanda kika yi da za mu je ka buga. Kin san ranar fa magana ce ban miki ba, amma wallahi kin bani mamaki matuƙa. Ta kyalle da dariya, kai anti. To tashi ki je, kada kuma ya ƙara kulewa, kuma kin ce ya faɗa miki kada ki daɗe. Ta miƙe da sauri, ta bi ta da kallo tana murmushi. Har yanzu Kinanatu yarinya ce. Idan na faɗa mata MD ya fara santa, tabbas akwai rikici, tana ma iya fassara abin da wani abu. Amma hakan zai sa ita ma ta ji tana son sa. Da ta riƙe haɓa tana mamaki tare da cewa namiji, namiji. Tana shiga ta yi kicibis da Abdulrashid mai saurin cewa yauwa, ke zan je kira, dokta ke neman ki. Ta taɓa baki kawai ta wuce. Shi da Dr. Naja yake magana tana zaune bisa kujera. Da na turo ƙofa ya tsare ta da ido. Tana ganin ta sai kawai ta haɗa rai. Ta mishi kallon up and down kafin ta ce, Abdulrashid ya ce kana nema na. Ya mai da kallonsa ga Naja yana faɗin, you can use these prescriptions. Ganin bai da lokacin ta kawai ta juya za ta fita. Ta kama da tsawa, na ce ki tafi ne? Ta juya fusace, bani da jimirin tsayuwa. Idan ka gama da ita na iya dawowa. Ta karasa magana tana ƙara wa Naja ta harara. Ce mata na gama, kada ki fita.
Amma ina, kawai ta fice bi ta da kallo. Dr. Naja ta miƙe tana faɗin, "Lallai yau na tabbatar tsoron yarinyar can kake da." Ya miƙe haɗa da dukan tebur. "Kada ki nemi ki kai magana fa." Ta yi baya da sauri cikin tsoro. Ta kasa ƙara cewa komai, sai kawai ta fisgi fayil ɗin ta fice a fusace. Tana fitowa Kinanatu ta danƙara mata tsaki, amma bata kula ta bata wuce. Shiru shiru bata dawo ba har sai da ya danna bell. Ta shiga ya ƙura mata ido, ita daman ba shi take kallo ba. Ya nisa kafin ya ce, "Why do you let little inconsequential things matter to you?" Sai kamar bata san me ya ce ba. Mai da bayansa a kujera ya ɗan kwanta yana lilo da kafarsa ya tsare ta da ido. Ta dinga maimaita, "Why do you let little inconsequential things matter to you?" a zuciya. Kawai ta ji ya fara magana da Turanci. "You are quiet. You have changed. I really hate you when you are mad at me." Ta kasa ɓoyewa, dole ta ɗauko kai da sauri. Bai daina kallon ta ba saboda ya san bata san me yake cewa ba. Sai dai ita ce ta ƙara ɗauke kanta. "Fushi baya miki kyau. Da zaki daina da yafi miki." Ya miƙe tsaye. "Na rasa abin da na ja ta miki. Kika tsane ta haka har ni ma abin ke shafa ta." Ta buɗe baki za ta yi magana ya ɗaga mata hannu. "Duk abin da zaki faɗa ƙarya ne. Saboda a duk lokacin da ta shigo ofis ɗin nan, to ranar dama washe gari za a ta min gadara da tsiwa." Ta kalla mishi harara. Ya zaro mata ido. "Idan kika ƙara min irin wannan kallon sai kin gane kuranki. To wai duk wannan surutun na menene? Idan aiki zan maka." Yayyo kanta a fusace ta ja baya da sauri. "Ke za ki faɗa min abin da zan yi?" Ranta ya ƙara ɓaci. Ta yi shiru kamar za ta yi kuka. Sai kuma duk ya ji ba daɗi. Ya juya kawai ya zauna bai ƙara magana ba. "Ina iya tafiya?" "A'a, ki gama fushin tukunna." "Fushi nake ne? Wai me yasa kake min irin wannan abin ne?" "Saboda kin ce kin gaji da faɗace-faɗacen da muke, kuma ni ma na gaji. To dole yadda na saki jiki ina miki magana ke ma. Haka ake magana cikin faɗa kullum? Yaushe kai min maganar arziki tunda ke?" Ya taka mata tsawa. "Duk wannan ƙoƙarin da nake ba kya gani ko me? I'm being nice to you, but always trying to let unconsequential things matter to you just to be mad at me." Ka mun magana da Hausa yadda zan fahimce ka. Shafe ki ba. Ya taso. "Ya sunan perfume ɗinki?" Ta ɗago kai da sauri tare da faɗin, "Turare nake tambaya sunansa. Ke da duk tambaya sai an maimaita." Sai mishi shiru kawai ya ce, "Bani da amsa?" Da ya tsana fuska. "Ni ma bani shi aka yi, kuma ban san sunansa ba tunda ba karatu na iya ba." Murmushi a cikin zuciya kafin ya ce, "Idan an ɓata miki rai akan abin da bani da masaniya, sai ki faɗa don a gyara gaba." "Ba abin da ya ɓata rai, kawai ina son ka sallame ni na tafi saboda tsayuwar nan ke neman hasala ni." "Zo ki zauna, ga kujera." Ya juya zuwa desk. "Don Allah idan akwai abin da zan maka ka faɗa, wallahi na gaji ne." "Me yasa kike da gardama? Idan kin tafi ma me zaki a wajen?" Ta yi shiru. "Shikenan, idan ma asibitin zaki bari, you are free to." Ya juya fusace. Sai dai ya ji ƙarar jan ƙofa. Ya fito ido. Wai bata san gatsi ba? Ya koma ya zauna da bas. Ya zan yi da yarinyar nan? Washe gari ta kama Juma'a, ƙarfe 11 ta isa asibitin saboda ba ta zuwa makaranta. Kusan tare suka iso, domin tana shiga ofis ɗinsa ko tsintsiya bata gama gyarawa ba ya turo ƙafa ta razana ya kalla mata harara. "To matsoraciya, har kin firgita ko?" Ta yi ƙasa da kai tana murmushi. Ya wuce ta bi bayan shi da kallo. Shirt ce ya sa mai ƙaramin hannu, round neck da blue jeans. Ta yi saurin dukawa tana shara ganin yana niyyar zama kuma ita zai fuskanta. Tana ta nazarin me yasa baya sanya manyan kaya. "Yau da wuri kika zo?" Ya katse ta lokacin da za ta ɗago ta bashi amsa. Daga ya miƙe da sauri yana faɗin, "Inna lillahi." Kafin ta ƙarasa miƙewa ta hango jini na ɗaga daga hannunsa. Ta saki tsintsiyar da sauri tana faɗin, "Subhanallahi, ciwo kaje?" Ya riƙe hannun yana faɗin, "Wallahi razor blade na danƙa a rashin sani." "Subhanallah," ta fara faɗa. "Ko a kira likita?" "A'a, kin ga box can, bani." Ta nufi wurin akwatin. Ya fara nuna mata abin da za ta bashi. Yanka sosai ya yi, jini sai zuba yake yi. Hannuwanta karkarwa kawai yake. "Ba wannan zaki ɗauko ba, wancan. Yauwa, sa auduga ciki." Ta goge a hankali. Haka ya nuna mata tana mishi dressing. Sannan ce ta sa bandage ta ɗaure wurin. Tana cikin naɗewa Dr. Naja ta shigo. Gabanta ya mummunan faɗuwa. Ganin Kinana ta tsugunne gabansa. Ta ƙaraso da sauri, "What happened here?" Ya saurin kallon Kinanatu. Ya ga ko mood ɗinta zai canza. Ya ga san bata mai da hankali ba. Ta tsaya kansu cikin matsanancin ɓacin rai. "Doctor, duk nurses da doctors ɗin da ke cikin hospital ɗin nan, ka rasa wanda zaka kira ya maka dressing sai cleaner?" "No, tana aiki ne kuma she's more care and concerned about it." "Oh, really? It's because of the care you allow her to? What's wrong with you, doctor? Up all what happening and happening between you and this villager." "Please, Naja," ya katse ta cikin tsawa. Kinanatu ta kai ƙarshe wurin ƙulewa, amma bata nuna hakan ba, sai ma ta ci gaba da yin aikin ta a slow. Kawai sai ji ta yi Naja ta fusge hannunta. "Tashi ki ba mutane wuri." "Ke?" Ya daka mata tsawa. "Ina ruwanki ne?"
Sai Kinanatu ta kalle ta tana murmushi. To kin ji ya ce babu ruwanki. Wataƙila yana sha'awar koya min aikin naku ne. Ta koma ta tsugunna tana addu'ar Allah ya sa ta ƙara ingije ta. Ni za ka diska? Ya shiru. Ta juya cikin fushi ta fita. Tana fita Kinanatu ta miƙe tana har haɗa kayan. Ya dinga kallon ta ko za ta canza, amma bata fasa komai ba. Ta share auduga ta fitar. Lokacin da ta dawo yana kwance idanunsa rufe, sai kawai ta koma. Ana saukowa masallaci ta bar asibitin. Shiru yana ta jiran wayarta ko za ta mishi ya jiki, amma shiru, hakan bai mishi daɗi ba ko kaɗan. Ta tsantsar kwalliya cikin wata light blue ɗin atamfa mai hoton fulawa pink, ɗinkin riga da skirt. Kayan na mata kyau matuƙa, ga Kinanatu da iya daurin kallabi. Ta dashi baya irin na zamani, gashin ta kwance a goshi, haƙiƙa ta yi kyau sosai. Ashe meeting ne za su yi. Kuma Anta Asiya ta yi haka ne don ƙara ɗana wa Doctor tarko. Da duk masu yi mata wani gani-gani. Duk an fito meeting ɗin, ta shigo banda kallon kallo babu abin da mutane ke yi. Daidai shi kuma ya fito da sauri zai tafi gida. Saura kaɗan su yi karo, da ya baya da sauri-sauri tana faɗin subhanallah sannu ban lura ba. Mutuwar tsaye ya ɗauko kallonta don daga sama har ƙasa, sannan ya haɗiye wani tsinkakken miyau. Ya kuma ina zaki haka? Ta nan yi murmushi kuma tunda suka haɗe tsikar jikinsa ta tashi yar. Anta Asiya zan raka unguwa ne. Unguwa? Ya masa fuska ta ce Tana ina Asiya? Wayar ta ta yi ƙara. Tana duba ta ce au kaga ita ce ke kiran ma'a. Hello anti, gani na zo. Ayya Kinanatu ne ta neman nan baki. Ban samu ba in ce miki sunan an ɗaga sai next week. Yanzu haka ana gama meeting na wuce gida, za mu je Kaduna da baban su Husna. Ba damuwa anti, ƙila network ne. Kallonta kawai yake yi. Allah ya kiyaye, sai kun dawo. Ta kashe tana yar dariya. Ya dai? Ya ce tare da rungume hannuwa. An fasa tafiyar ta ce, good and fine, mu je na mai da ke gida. Gaban ta ya faɗi. Ba damuwa zan hau a daidaita, ka san yanzu mutum ake kiwo. An ga na fito kuma a ga ka mai da ni? Ni ɗan iska ko? Ta fito ido, a'a wallahi. Kaga idan da anti bayan mun dawo sai in tsaya gidanta da maraice mu koma da maimu. Wallahi yau sai kin shiga motata ko kina so ko baki so. Ke baki da hankali ne? Za ki ringa ratsa gari da wannan matashin kokon? Ya turo baki. Mu je, ya gaba. Ni fa ba zan bi ka da rana gatsal ba. Ina ganin ba zan iya ɗaukar ki ba ne? Yanda ya magana a fusace kuma gab da ita yasa ta ƙara gardama ba ta bi shi. Ya buɗe mata gaba, kafin ka ga private hospital mutane na ta satar kallon su ana mamaki. Ta shiga lokacin da ya shigo yana zama ya saki wata ajiyar zuciya har sai da ta ɗan kalle shi. Yayin da ya tayar da motar suna hawa titi ya galla mata harara. Sai ki faɗi inda za mu je mu zauna zuwa lokacin da kike son koma gida, kada mutane su ganki. Ta zabura me? Shi da ya sha murya ci gaba da tuƙi. Da maraice kafin ta ce don Allah idan ka je ram zan sauka. Ya galla mata harara. Taxi kika hau ne ko a daidaita? Kai haƙuri, na yarda ka kai ni gidan. Oh my God, will you shut up your mouth? Ya baki gajiya da magana ne? Yana shan round ya miƙe sai ta ƙara cewa ni don girman Allah ka kai ni gida. Zan kai ki, kada ki damu. Wani saƙo zan karɓo Bici. Da na dawo gida zan kai ki. Bici? Da zaro ido. Bici ba garin Kano ba ce. Duka Bicin ina ne? Yanzu muna da Wanau. Ke me sa ba ƙauya ce? Duk ta sauke ni a nan zan tafi ni kaɗai. Sai ƙwalla shar. Ya ja wani uban birki ƙo. Me abin kuka? Ya tsare ta da ido ta shiru. Wani uban kwana da ya sai da kayan cikin da suka kaɗa ganin zai taka wani mai mashin. Har suka je layin gidansu bai ƙara magana ba, bai kuma kalle ta ba. Ya haɗa rai. Ajiye na a nan, ta faɗa a hankali. Ya taka birki da ƙarfi don Hassan ba shi haƙuri amma yanayin fuskarsa tsoron ma kallonsa take. Tana fita ko rufe ƙofa ba ta yi bai figi motar. Ta ja baya da sauri tare da bin motar da kallo baki buɗe. Ta faɗa bisa katifa tare da wurgar da jaka. Wayarta ta yi ƙara ta zabura domin ta san shi ne. Tana duba ta ga Hajiya ce. Ta ɗauka da sauri. Assalamu alaikum Hajiya ta. Dai dariya, alaikum assalam kenan na tuna. Duk suka yi dariya lokaci guda. Har kun tafi sunan? Yanzu na da gida an fasa. Au haba, wallahi. Hajiya ɗazu saura kaɗan in yi abin kunya da safe. Cikin dariya ta ce ya akai? Ta yi dariya. Na fito ina jiran a daidaita na ga wata mota kamar taki na dinga tsayarwa suna tsaya na ga maza ne ma a ciki. Kin ga tashin bayar da haƙuri? Me Hajiya za ta yi ba dariya ba, ita ma Kinanatan dariya take. Cikin dariya Hajiya ta ce, ashe yau da kin sha na jaki. Suka ƙyalle-ƙyalle da dariya. Ta ɗan tsayar da dariyar. Ya maganar mu? Har yanzu ban haƙura ba Kinanatu. Kinanatu ta yi ƙasa da murya. Wallahi ina son haɗa zuri'a da ke ne. Kuma na rantse miki za ki ji daɗin kasancewa cikin zuri'ata. Kinanatu idan kin amince zan baki damar gama karatunki, ni dai fata na in cikin amince an tsayar da magana. Dan girman Allah Kinanatu, ki dubi sanda muke ma juna ki amince da tayina.
Jikinta ya sanyi sosai. Wannan mage da take mata kullum tana bata kunya. Kin yi shiru, dan Allah kada shi dan ya tunzura ki. Hajiya, ki bani zuwa gobe, wallahi zan faɗa miki gaskiya. Shikenan, Allah ya sa na ji alkhairi. Na bayar da ɗinkuna a miki. Ya ce sati ɗaya, ina ga zan aiko miki da kayan amfanin kawai kafin ya gama saboda za ki fi buƙatar su. To Hajiya, Allah ya ƙara arziki mai amfani, na gode. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Amin. Kinanatu, ki min flashin goben, kin ji ko? Ta ce to. Da na ajiyewa ta saki ajiyar zuciya. Ina son kasancewa da Hajiya tabbas, domin na tabbatar dole ne ɗanta ya gado halinta. Maimai idan ta dawo za mu ƙara maganar. Ta miƙe jin an fara kiran azahar. Wajen ƙarfe 5 tana ɗaki tana karatu yaro ya shigo. Wai Nuri ya ce yana sallama da Kinana. Da gudu ta fito kada ma tsautsayi ya shigo da inna. Ta riƙo shi murya ƙasa ƙasa. Kika ce sun tafi ƙauye, sai dare za su dawo. Ta miƙa mashi ₦10. Ya fita yana murna. Ta buga tsaki, ai na san za a rina. Sallamar Maimu ya sa ta tsaya da har ta kunna kai ɗaki. Tana ganin Kinana ta wace baki. Wai ashe kina ciki? Yanzu ashe ake tambaya na ko kina nan. Ai haba, ta wuce? Eh, ta wuce. Kuma mutuniyar taki da zafi rau. Kuma da na siya don kwana 2 ban ci aurar ta ba. Ɗauko mana tabarma, ni kam kin san bana zaman ɗaki. Ta yi dariya kawai. Maimu ta ɗaga murya. Fito ki ji labari. Da sauri ta dawo ta ƙyalle ƙyalle da dariya. Ka Kinana, kin fiye san labari. Ita ma dariya ta yi. Suna zama ta buɗe kwano, makaroni da miyar kaji haɗa da dafaffen ƙwai. Kinana ta zaro ido, wai ke ce kika yi shi? Da washe baki, ke dai zauna nan. Na ce ki ringa bina kina gani, ko da maraice ne da ranar fashi makaranta, amma sai ki ce kina karanta cookie book. Kinana ta gyale gyale da dariya ta ce cooking book fa ake cewa. Ko ma menene dai gara ka yi da wani karatun banza. Ai ni zuwa gidan antini ba na so wallahi, ga shegen kallo ga mijinta. Ni ma sun zan fara practicing duk girkin da na karanta ina son sai cikin azumi, shi yasa muke ji na ce miki waɗannan kuɗin na yi wani tanadi, duk ina nufin sai azumi. Allah ya kai mu dare da lafiya, amin. Gaskiya mijin Anta Asiya munafiki ne. Wai kin san yau cewa wai zai zo mi wata magana? Kin dai ji ko? Kinana ta faɗa tana zara ido cike da mamaki. Ai kuwa na ce mishi ba a bari na fita saboda mijina kishi gare shi. Kin ga yanda ya zabura, wa ina da aure? Na sha murna ce mishi an dai raba goro, watan 7 babbar sallah. Kin yi daidai, ya shafa miki lafiya maci amana. Ni kuma Hajiya ce bata matsa min da magiya. Daidai na inna tana niyyar shigowa sai ta laɓe. Kin ji yadda take roƙo na? Na ce ta bari zan yi shawara zuwa gobe. Ki ce mata har an kawo halawa za a raba. Ni kam ina jiya miki auren masu kuɗi. Tunda ubanki talaka ne ko? Da suka yi firgigit. Na ce tunda ubanki talaka ne, ai dole ki tsoraci mai kuɗi. Uban waye ki jin daɗi da hutawa? Ke da duk wani mai malasa idan ya zo sai kin kore shi. Shi ne ita ma kike huri mata kunne? Ke kuma sakarai. Duk halancin da matan nan ke miki baki gani? Wanda duk ya nemi haɗa zuri'a da kai, kina ganin ƙaramin masoyi ne? Au, shi ne ni an fi ƙarfin zuwa ai shawara da ni? Kika zauna nan tana miki karatun mahaukata. Dan ni Maimu ban ɗauke ta mai hankali ba. To ku je, uban duk da kuke ganin za ku kawo, ku kawo jiki magayi, tunda ku ne kuke iko da kanku. Ina ta fige buta ta wuce ba yi fo. Sim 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 Kinanatu ta shige ɗaki don ta san halin faɗan inna ta dunga yi har washe gari. Haka ku aikai wadda aka gama isha Kinanatu bata yadda ta fito waje ba. Har lokacin inna tana bambami ita da baba. Wayar ta ta yi ƙara, tana ganin lambar gaban ta ya faɗi saboda tsafta san lambarsa. Ta ɗauka murya ƙasa-ƙasa tana shaƙewa kada sa jiyo ta waje. Assalamu alaikum. Kin fara barci ne? Haushi ya kama ta, wai shi bai san muhimmancin amsa sallama ba ne? Sai na maimaita tambayar. Ido na biyu, ta faɗa hankali. Idan kin ga dama ki fito, ina waje. Dam gaban ta ya faɗi. Ta tashi da sauri ta saka riga da hijab ta fita. Can bakin ƙofa ta tsugunna, Maimuna kwance ta ba su baya, da gani fushi take yi. Ina ana kira na waje. Ai uwarki zaki tambaya ta baki izini ba ni ba. Je ki Kinanatu, baba ya katsa maganar. Har tuntuɓe take saboda gara fitar da wannan sababin, duk da dace amma ba wani maganar arzikin za ta samu ba. Ta san yadda suka rabu ɗazun, yau layin ko farin wata babu. Ta tsugunna har ƙasa, ina yini? Ya shiru kamar ba zai amsa ba kafin ya ce lafiya. Dama kin yadda wannan a mota ne? Ko ba naki ba ne? Ta ɗago da sauri. Kwalbar turaren ta ce ya miƙo mata. Ta tashi da sauri tana mamaki ta ce la. Ashe a ciki na yadda shi. Na yi tunanin goma a cikin adaidaita ne lokacin da jakata ta faɗi wallahi. Sai kin gama maganar hannuna ya gama sagewa za ki karɓa? Ta kai hannu da sauri tana yar dariya. Ya haƙuri, duk suka shiru. Jira take ya ce zai tafi. Kada ta fara cewa kuma abin ya zama fitina. Ya ɗan kalle ta, amma ba wannan turaren kike amfani da shi ba ko? Ko da yaushe. Ta yi murmushi, eh, ya sunan wancan?
Ta shiru tana murmushi, ba za ki faɗa ba? Wai me naka da turare na? Ya kamar bai ji ta ba. Ya sa hannu ya fito kuɗi, ga albashinki. Ta kai hannu da sauri sai ya mayar. Ke me yasa kin fiye son kuɗi ne? Ta ji wata irin kunya, sai kawai ta sunkuya da kai tana dariya. Da alheri aka miki, da kin ce ba kya so, amma ana cewa albashi kamar za ki ƙwace? Ta ci gaba da dariya kawai. Kai ƙasa, ya dinga jin daɗi a zuciyarsa, ganin tana nishaɗi. Yanda kike son kuɗin nan, da kin yi karatu za ki samu da yawa. Ko yanzu ma alhamdulillah. Ya harare ta. Kilinin ɗin? Ta kalle shi daidai mai mashin zai wuce ya haska su, ya gwara mata ido ta ce ina laifi? Sai ya ji wani yar. Ke ba ki son karatun ne? Dariya ta kawai. Ha, ya ce, ta yi shiru. Me yasa yanzu kika rage tsiwa? Sai ta duke tana dariya. Ya fahimta tana mishi daɗi, ashe tana dariya haka. Ya gyara tsayuwa, eh mana, na ga an daina gana min azaba. Ta rufe ido da hannuwa tana ci gaba da dariya. Ya murmushi, amma ɗazun fa, you look very quiet now, ta faɗa da sauri. Ya shamar, kina da tsawo kina sanya takalma dogaye, ba kya gudun ki sha ƙasa? Ta ce, jin ya canza magana. Ta ce, jin ya canza maganar. Magana ce? Waye ke miki ɗinki ne? Kai? Ta faɗa tana murmushi, ba kya son tambayar ne? Ta ɗan motsa. Ya kalle ta cikin kulawa, tsayuwar ta ishe ki ne? Ta ce a hanzarce. To sai ki haƙuri har na gama, tunda ko buɗe mota ne, na ce mu zauna za ki gardama. Ta shiru tana murmushi. An miki tsuntuwa sai ki bani tukuici. Don gwamnati ta hana aikin banza. Ta ƙyale-ƙyale da dariya, saboda ita ma haka ta ce mishi shekaran baya. Ni me zan baka? Ta faɗa tana rawa da murya. Wancan turaren da kika kasa faɗa min sunansa nake so. Ta yi shiru, ya tsare ta da ido. Ta ɗago suka haɗa ido amma ya ƙi ɗauke nashi, dole ita ta kawar. Ya murmushi ta ce ya kusa ƙarewa wanda gare ni, amma insha Allah zan siyo maka. Ki ban haka nan. Shikenan zan kama gobe. Yanzu nake so. Bata san lokacin da ta ce ikon Allah. Ta wuce gida, su ina na ta fira. Ta ɗan rusuna, ina zan ɗauki saƙo Dukutu ne ya zo. Ciki ciki ta ce to. A hannu ta zo da shi, ta miƙa mashi, gashi babu leda ne. Ba damuwa, ya kai hannu a jikinsa ya fesa ko ina, limshe ido ya shi ne. Ni kuma mai zan baki? Ba komai, ya shamar. Ai na san haka zaki ce. Ina zuwa. Ya zagaya ƙofar direba ya je turaren ya fito da wani kwali ƙarami. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Za mu dawo insha Allah mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Kafin mu ga wannan tukuici na Dukutu, shi menene a kwali? Mu tara a gaban masu sauraro. Bisalam, mun gode.